Idan dai ba a manta ba, a watan Oktoban bara ne kotun ɗaukaka ƙara da ke da zamanta Abuja ta ayyana zaɓen gwamnan jihar Zamfara a matsayin abun da bai kammalu ba, tare da ba da umarnin a sake gudanar da zaɓen gaba ɗaya a yankin ƙaramar hukumar mulkin Maradun da kuma wasu rumfunan zaɓe na yankunan ƙananan hukumomin Bukkuyum da Birnin Magaji. Kasancewar ba su gamsu da wannan hukunci ba, Gwamna Dauda Lawal da jam'iyyar PDP da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa sun garzaya kotun ƙoli. A hukuncin da ta yanke kan wannan lamari, kotun ƙolin dai ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan wannan batu tare da tabbatar da Gwamna Dauda Lawal a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Justice Emmanuel Agim, wanda ya karanta hukuncin da manyan alƙalan kotun su biyar suka gabatar, ya ce kotun ƙolin ta gamsu da hukuncin da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ta yi zama a Sokoto ta yanke tun da farko, wanda ya tabbatar da zaɓen Gwamna Dauda Lawal bayan watsi da ƙarar da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya shigar, saboda a cewar kotun ya kasa ba da gamsassun dalilai da ke tabbatar da zarge-zargen da yake yi game da zaɓen. A halin da ake ciki kuwa, kotun ƙolin ta tabbatar da zaɓen gwamnonin jihohin Kano, Bauchi, Lagos, Plateau, Ebonyi, Abia da Cross River. Zaman kotun dai ya samu halartar gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da takwarorinsa na jihohin Kano, Bauchi da Plateau. Jamilu Ibrahim Gusau.